ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافر Litinin 22 ga watan Sha'bana, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'u Tirmizi, sannan muna cikin kuma yanzu abawabu salatu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 11 a cikin ainihin abawabu din, shine babu ma ja'a fi waqti salati al-isha ila akhirati, shine ƙarshen lokatai na sallah. Babin da ya zo kan bayanin sallar isha, ita ce al-akhira, ita ce sallah ta ƙarshe wacce muke yi a wuni. Zai ma bayanin lokacin sallar isha'i ne. Wa haddasana Muhammad bin Abdul Maliki bin Abi Shawaribi qala haddasana Abu Awanata an Abi Bishr an Bashir bin Thabit an Habib bin Salim an Nu'man bin Bashir, daga Nu'man dan Bashirin, qala, ya ce, Nu'man dan Bashir shine sahabin, ya ce ana a'lamun nasi, ni ne mafi sanin mutane, bi waqti hadhihi salati, da lokacin wannan sallah. Wato duk sabon annabi, ya ce na fi su sanin wannan lokacin sallah. Wasu malamai suka ce wai ko saboda a lokacin sabon annabi duk sun kare, ya zama tsirari ne, sai yasa ya faɗi wannan kalmar. Na fata an gane. Wasu suka ce kuma a'a, saboda da ya fi su bin diddigi, ya fi su kiyayewa. Duk annan malamai sun kawo wannan bayanai. Me dalilin da yasa zai ce tun daga sabon annabi da yawa, amma duk cikin sabon annabi na fi su sanin lokacin wannan sallah ta isha'i? Ko dai saboda sabon annabi sun kare a lokacin, shawara yan tsirari, ko kuma saboda ya bi diddigi, yana bin kana, yana kulawa, an gane, da sha'anin wannan ainihin lokaci na sallah. Irin tawilin da malamai suka yi kenan. Ga abin da ya ce, ya ce kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalliha, yana sallatar lokacin sallar isha'i, yana yin sallar isha'i ne lisuqutil qamari, lokacin da wata ya faɗi, lisalasatin, 3 ga wata. Idan wata ya tsaya, ranar da ya tsaya nan da nan yake faɗuwa. Kafin isha'i za ga ya bata, rana ta biyu ma ya bata, rana ta uku ma yana saurin faɗuwa. Shine ma na karatun, an gane. To a rana ta uku, a rana ta farko yadda yake saurin faɗuwa, na fata an gane ko, rana ta biyu baya wannan saurin faduwar, rana ta uku baya wannan saurin faduwar. To ni na yi nazari, in ji Nu'man bin Bashir, ina fata an gane, a duk lokacin da wata ya kama, farkon wata fa ake nufi, to ka irga rana ta ɗaya, ka irga rana ta biyu, ka irga rana ta uku, shine lissalasatin ai mina shahara ake nufi. Ina fata an gane. 3 ga wata, to in Allah ya yarda, a daidai lokacin da za ka yi kirdado ka ga ya faɗi, ka daina ganinsa daga sama, za ga lokacin ya faɗi, an gane. To daidai lokacin yake isha'i, shine kawai. Shine waɗansu malaman suna kaddarawa akan samu awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, an gane. Ibnu Turkumani, kamar da nan malai ba da, ya ce shi sai da ya gwargwada wajen ya ce awa 2 da rabi. Ya ce amma gaskiya wannan da muka bi diddigi mun ga kuskure ne wannan binkicen da ya yi. Mutumin Misra ne. Ya ce ya yi bi diddigi har ya rinka ainihin cewa shi a ganinsa lalle bayan isha, bayan magariba zuwa isha'i a samu awa 2 da rabi. Da ya bi diddigi, ya ce amma kuma diddiginsa sai ya bi shi na ɗan wani lokaci. Ma'ana sai an bi diddigi saboda yanayi yana cancanzawa, zamanin damuna, zamanin sanyi, zamanin me, zamanin zafi, da irin wannan yanayi duka duk in ka lura sai kaga a wannan lokacin ya bambanta da ainihin lokacin zafi, ya bambanta da lokacin sanyi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Anin Nu'man bin Bashirin, an karbo daga Nu'man dan Bashirin, ai bin Sa'din radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce.
Ana a'lamun nasi, ni ne mafi sanin mutane, bi waqti hadhihi salati, da lokacin wannan sallah. Wa fi riwayatin, a wata riwaya lin Nasa'i, ta Imamun Nasa'i, wallahi, kaji haddar rantsuwa, ya ce na rantse da Allah, inni la a'lamun nasi, ni ne mafi sanin mutane, bi waqti hadhihi salati, da lokacin wannan sallah. Wa inna ma qala an-Nu'manu, kun ji ko? Malamai suka ce Nu'mani ya faɗi wannan magana ne tahaddusan, dan zantarwa, bi ni'imatillahi ta'ala alaihi, da ni'imar da Allah ya masa, bi ziyadati ilmi, ya ƙara ma wani ilimi, ma'a ma fihi, tare da cewa yana son ya ja hankalin mutane ne, an gane, masu sauraron sa, ala i'timadi marwihi, su amincewa abin da zai rawaito ma ɗin nan. So yake wanda yake ba labarin su amince da shi, cewa shi fa Allah ya ma wata ni'ima ta daban. Ashe zantar da ni'imar da Allah ya ma ba laifi ba ne. Allah ya mar wata ni'ima ta daban, domin ni a cikin sahabbai na fi su kiyaye lokacin wannan sallah. Da Allah ana ganewa? Dan me? Dan ku masu saurara ku ƙara nutsuwa, ku ƙara nutsuwa. Wala Allah, waɗansu malaman suka ce watakila wuqu'a hadha alqawlu, wannan magana ta faru ne daga wannan babban malami, daga wannan babban sahabi, ba da mauti galiba a kabin sahaba. Kun ji ba? Saboda mafi yawan manya-manyan sabon annabi da suka fi kiyayewa din, suka bala zamtar annabi, duk sun mutu. Wataƙila shi ne dalilin da yasa ya faɗi wannan magana. Wa huffazis sahaba, wataƙila mahaddata daga cikin sabon annabi, allazina hum a'lamu bi zalika minhu, wanda suka fi shi wannan sanin, da sun mutu. To kaga ai dole ya faɗa yanzu ya ce to duk duniya ba wanda ya fi ni. Wasu malaman suka ce shine dalili. Wannan shine abin da alƙari ya faɗa, wani malami ne mai sharhi. Wasu kuma suka ce wa yuhtamalu, ana iya ɗaukar wannan karatu da ya faɗa, ala annahu qala zalika, ya faɗa haka ne ala zanna annahu lam yadbaq waqt as-salati al-isha'i min as-sahaba ahadun. Wasu suka ce a'a, saboda ya faɗi wannan ne kai tsaye saboda yi wa al'umma nasiya, duk sahabbai ba wanda fi shi haddacewa, ba wanda fi shi kiyaye lokacin sallar isha'i. An gane? Saboda shi ya bi diddigi, ina an gane, ya yi nazari, ya rinka bibiya, ya rinka bibiya har ya kiyaye, sai yasa ya faɗa haka. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Qala kana Rasulullah, ya ce annabi ya kasance yusalliha, yana sallar isha'i, lisqutil qamari, yayin da wata ya faɗi, li salasatin, ay li lailati thalithatin min ash-shahri, yayin da ainihin wato daren uku ga wata, yayin da ainihin wato daren wata, faduwar wata daren uku ga wata, lokacin da ainihin wato wata yake faɗuwa daren uku ga wata. Ai ma'ana annahu sallallahu alaihi wasallam, annabi kana yusalli al-isha ala akhirata, yana sallar isha'i ne ta ƙarshe, inda mugibul qamari, yayin da wata ya buya, fi al-lailati salisati min ash-shahri, an gane, a daren uku ga wata. Duk lokacin da ka gwargwada faduwarsa, kamar da na gaya ma, a farkon wata yana saurin faɗuwa, an gane, ɗaya ga wata kenan, ran da ya tsaya ai za ka ji an ce da an jima ma an nema an rasa. An gane da kyau ko? To washe gari ma za ga nan da nan ya dan faɗi. To a rana ta uku yakan dan jima fiye da rana ta farko, fiye da rana ta biyu. To a daidai lokacin da ya faɗi, to daidai lokacin annabi yake yin sallar isha'i, kamar yadda ni dai na jarraba, kamar yadda na nuna. Suka ce wa ka'annahu yuridu, a nan Imam an-Nu'mani yana nufin ala anna hadha huwa al-galibu, wannan shine galibi. Tunda idan ba haka ba, ai ba kada ulima ko? Ai muna da wani karatu da muka sani, shi ma da muka koya, kana yu'ajjilu taratan ko? An ce wani sa'in yana gaggautawa, wa yu'akhiru ukhra, wani lokacin kuma yana jirkintawa, bi hasabil maslaha, gwargwadon maslahar al'umma. Idan ya ga jama'a sun cika ko, sai ya gaggauta ya musu. Idan ya ga jama'a ba su zo ba, ai wannan ma ruwaya ta tabbata ko? To sai isa a can wannan ruwaya da za mu ɗauka ta Annu'manu mafi rinjaye ne, shine mafi yawa. Amma idan ba haka ba, wani jikon annabi yana jirkintawa sama da wannan lokacin, ya haura ta sama da wannan lokacin. Wani sa'in kamar yadda ya tabbata, da ya fito ya ga masallaci ya ɗinke, ya cika da al'umma, sai ya masa sallah. Mana wataƙila irin wannan lokacin kenan. Da ya ga babu kowa, sai ya saurara musu, sun dan shagala, sai ya bari sai sun ainihin taru. Kaga a wannan lokaci kuma wataƙila ana jirkinta ta kenan sama da wannan lokaci. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wannan hadisi na Nu'man bin Bashirin In ji malam ya ce sahihi ne, malam gangariya ne. A nan ya kawo ainihin malamai masu rawaito hadisi guda 11 da suka fitar da wannan hadisi. A nan ya kawo tattaunawar da malamai suka yi dangane da lokacin isha'i, tun daga lokacin da yake farawa, shine yayin da shafaƙi ya buya, shine lokacin da yake farawa. Shafaƙin nan shine jajajajen nan da ya ce an yi saɓani akan me ma'anar mashafaƙi. Wasu suka ce jajajajen nan da yake ainihin yamma, wasu suka ce a fari jajaje sai ya tafi, za a ga wani haske da yake yamman nan, wai lalle sai yamma ta yi haske. Wannan ra'ayin Abu Hanifa ne. Ra'ayin mafi yawan malamai sun ce wannan jajajen ake nufi. Yayin da jajajen nan ya buya, shikenan lokacin isha'i yayi. Idan ana ganin jajajen nan bai yi ba, to kuma ƙarshen lokacin isha'i daga ina yake farawa, shi ma sun yi saɓani. An gane, wasu suka ce zuwa sulusun dare na farko, wasu suka ce zuwa rabin dare, wasu suka ce har alfajir ya keto. Sai malam ya ce wanda suka ce zuwa rabin dare, malam su suka fi hujja. An gane, ƙarshen lokacin isha'i zuwa rabin dare shine a nan ya ce alhaqqul ladhi yu'ayyiduhu ad-dalilu, maganar da an gane dalili yake karfafata daga cikin sabanin can na malamai, qaulu man qala, faɗin wanda ya ce inna akhira waqtil isha'i, ƙarshen lokacin isha'i nisful layli, rabin dare. Falaysa lil isha'i waqtu ada'in, to lokacin isha'i ba ta da wani lokaci na ba da ita ba da zalika. In har ya haura rabin dare, to baka ba da sallah lokacin da ya kamata a ba da ita ba, in dai sallar isha'i ce. Wa inna ma huwa qada'un, a lokacin sai dai zama ranko da ake cewa ramuwa, sai dai ramuwa, amma ba ka ba da ita lokacin da ya kamata a ba da ita ba. Amma tun daga farkon lokacin ta idan ya fara, duk sanda ka ba da ita malam yayi. Ba yasa annabi yana jirkintawa ma, har yake cewa ba dan karanta kura al'umma ta ba ma, da na jirkinta ta ma sai irin sulusun dare na farko, ko irin zuwa ƙarshen madara, irin rabin daren. An gane, ya ce dan karanta kura al'umma ta ne. To dan haka in ka ba da ita a daidai wannan lokaci, daidai yake da ka ba da ita a da'an. An gane, irin lokacin da ya kamata a ba da ita. Amma in ka bari rabin dare ya shige, to ka ba da ita qada'an ne. Yace wannan shine aqwa dalilin wa asrahuhu, shine dalili mafi ƙarfi kuma mafi fayyace karatun, shine hadisu Abdullahi bin Amrin allazi fi sahihi Muslimin, wanda yake cikin sahihu Muslim. Yace fa idza sallaitumul isha'a, idan kuka yi sallar isha'i, fa innahu waqtun, wannan lokacin ta ne. To lokacin ta yana da faɗi ila nisfil laili, har zuwa rabin dare. Rabin daren nan yasa za ga ko a kalanda ana ta rubutawa, ina gani ana sa kaji an ce ainihin wato nisfin laili, wai saboda irin wannan karatun ne. An gane, za a ga masu kalanda daidai gurgudu masu wannan ilimin, in sun zo sun faɗa mana lokacin sallah, za a ga har nisfin lailin ma suna faɗa. Za a ga wani sa'in yana kaiwa 11 dare ne ko? Eh, na sha gani irin waɗannan kalandun, zai ga sun ce zuwa, za a ga baya haura da 11 dare, nisfin laili kenan, za a ga suna rubutawa. To duk dai ba wani abu ne yake jan a kawo irin wannan saboda wannan karatu, dan ka san ƙarshen lokacin sallar isha'i malam nisfin laili zuwa 11 dare ne. In ya haura haka to ta zama qada'i. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. حدثنا أبو بكر محمد بن أبانا قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن أبي عوانة بهذا الإسناد. أي ده wannan isnadi da muka karanto a baya, nahawahu, irinsa, irin hadisin da muka ambace irinsa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce rawa hadha alhadisa Hushaymun, Hushaym ya rawaito wannan hadisin. Hushaymu shine fa'ilin, alhadisa shine mafa'ulin bihi. Rawa hadha alhadisa Hushaymun, Hushaym ya rawaito wannan hadisin. Ana Abi Bishirin, daga Abi Bishirin, ana Habibi bin Salimin, daga Habibu dan Salimin, anin Nu'man bin Bashirin, daga Nu'man dan Bashirin. Amma walam yazkur fi Hushaymun, amma Hushaym ya tsallake wani mutum, sai bai ambaci cewa an Bashirin bin Sabitin. Wato akwai wani mutum da ya tsallake da ya ce an Abi Bishirin, sai ka ce An Bashir bin Thabitin an Habibi bin Salimin an Numan bin Bashir. Hushaim a ruwayarsa sai ya tsallake mutum ɗaya, inji Imam Tirmidhi. Yace wa hadisi Abi Awana, hadisin Abi Awana asahhu indana, shine mafi inganci a wajenmu, saboda shi ya ambaci, ya ce li'anna Yazida, domin inna Yazida bin Haruna rawa, shi ya rawaito an Shu'ba, daga Shu'ba, ana Abi Bishirin, daga Abi Bishirin, na hawa ruwayat Abi Awana, irin ruwayar ainihin Abi Awana. Wato nan Imam Tirmidhi yana sai nuna mana an samu mutaba'a. Abu Awana ya rawaito, ya ambaci wancan bawan Allah cewa, an gane, an Bashir bin Sabitin, kamar yadda Shu'ba ma ya rawaito, shi ma sai da bai tsallake wannan bawan Allah ba, ya ce an Bashir bin Sabitin, amma Hushaimu shi sai ya tsallake. Yanzu biyu ai tafi ɗaya, ko ba haka bane? To lalle kenan sai shi Imamu Tirmidhi yake cewa ruwa Abi Uwana, Abu Awana ni a waje na tafi inganci, saboda ta yi daidai da ainihin Shu'ba ya man mutaba'a, sabanin shi can da ya tsallake wannan bawan Allah, a wajen Imamu Tirmidhi kenan. Amma nan kamar yadda malam yake cewa, yace garadul musannafi, abinda musannafi yake so ya nuna mana, min hadhihi ishara, ta wannan nuni, ila al-ikhtilaf al-waqi'i, saɓani ne da ya faru fi hadha al-hadisi. Fa zakara, ya ambata mana, anna Aba Awana rawahu an Abi Bishr, an me kuma sai ya ce an Bashirin bin Sabitin an Habibin bin Salimin an Nu'mani bin Bashirin, amma wa khalafahu Hushaymu, Hushaym ya saba masa, bin Bashirin, shi farawahu, sai ya rawaito shi ana Abi Bishirin kawai, an Habibin bin Salimin an Nu'man bin Bashirin, fa asaqada, sai ya sar yadda Bashir bin Sabitin. Yace sun bayyana, sai ya bayyana mana anna ma rawahu Abu Awana, cewa abinda Abu Awana ya rawaito huwa sahihu, shi yana ganin shine sahihi, saboda me? Limutaba'ati Shu'ba lahu, saboda an samu Shu'ba yayi wa Abu Awana mutaba'a fi ma rawahu Yazid bin Haruna anhu, ruwayar da Yazid bin Haruna ya rawaito daga wajensa. Sai ce amma lakin fi ma qalahu nazarun, abinda Imam Tirmidhi ya faɗa, ya ce akwai nazari, inji Ashek Muhammad al-Isubi, ya ce akwai nazari. Ya ce domin me? Fa inna Hushayman, shi ma Hushaymu ɗin nan, taba'ahu, akwai wanda ya man mutaba'a, taba'ahu Raqaba bin Saqala, an gane ko, Masakala. Qala an-Nasa'i, Nasa'i cewa i akhbarana Muhammad bin Qudama qala haddathana Jarir ar-Raqaba an Ja'far bin Iyas an Habib bin Salim an Nu'man bin Bashir. Shi ma ba ya tsallake ba, shi ma ya ambaci waɗancan mutanen, bai ambata ba. Sai ce qala ana a'lamun nasi, yace kai bal qala Daraqutni ma, Daraqutni ma ga abin da ya faɗa fi sunanihi, wa rawahu Hushaymun, Hushaym ya rawaito wannan hadisi, wa Raqaba, da Raqaba, wa Sufyan bin Husayn, da Sufyan dan Husayn, ana Abi Bishrin, daga Abi Bishrin, ana Habibin, daga Habibin, anin Nu'mani, daga Nu'mani, wa qalu, dukkan su sun ce lailata thalithatin wa lam yazkuru Bushairan, ba su ambaci Bushairu ba. Shi anan faja'alahum salasatan, Imamu Daraqutni ya ce mutum uku ne ma. Shi ko Imamu Tirmidhi wa ya ce? Mutum ɗaya ya ce, Shu'ba ya ce, saboda Shu'ba ya yi wa, an gane ko, wancan ba ya yi wa Abu Awana mutaba'a, don haka yake ganin ruwayar sa ta fita Hushaimu ko? Sai ya ce to shi kuma a nan wajen gashi an samu mutum uku ne ma suka yi wa Hushaimu mutaba'a, don haka ni a gani na ruwayar Hushaimu ta linka ta Abu Awana inganci ma. Ta Allah ji kan malaman nan, Allah ya saka musu da alheri. Malam kaji ko da aka bayo aka ya ce to kaga fa alal akasi, ni a waje na yake cewa alan fa alal akasi ma abinda Imam Tirmidhi yake faɗi, yake cewa ruwayar Abu Awana ta fitawa Hushaimu inganci ko? Yace an samu akasi kuma yanzu da aka bi diddigi sai aka samu ruwayar Hushaimu ta fi inganci, ta fi ta Abu Awana inganci, domin can mutum ɗaya ne man mutaba'a, nan kuma mutum uku ne man mutaba'a. Ai kuma uku ko biyu ma ya tafi ɗaya, ballantana uku. Amma Muhammadu Isubi sai ya ce ni da a wajena kila tariƙatai ne, Da hanyoyin nan guda biyu zan iya ce ma sahihata ne kawai, duk sahihai ne. Fa yakunu alhadisu, sai ya zama hadisin mimma rawahu Ja'far ne an Habibin, summa rawahu an Bashirin an Habibin. Ja'far ya rawaito shi daga Habibu, sai kuma Bashir ma ya ƙara rawaito shi daga Habibu, wa bil akas ma aka ƙara samun akasi ma. Wanda aka hadisi ne duk ya inganta. Amma kada ka ce wacce ruwaya ta fi wannan inganci, wannan ruwaya ta fi wannan inganci, in ji babban malamin mu Muhammadu Isubi. Amma idan aka bi waccan hanyar ta abin da ainihin wato Ahmad Shakir ya faɗa, shi cewa i ruwayar Hushaimu ni a wajena ta fi ruwayar Abu Awana inganci, saboda mutum uku ne suka yi mata mutaba'a, sabanin abin da Imam Tirmidhi ya faɗa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu. Na da so.
Tunda a ran farko ya sa a ranar biyu ma haka, to daga ran na ukun nan shi ke haɗa watan koyaushe a wannan lokacin yana faɗuwa?
A baya faɗuwa kuma, ba daidai a wannan lokacin zai ringa faɗuwa ba, sai ka gama sai ya daɗe. Ai baya faɗuwa ma, sai ya daɗe bai faɗi ba. Shine ya gan shi har asuba an ka fito ma za ka ringa ganin sa, ka ringa nazari. Ai watan idan a ran farko ya fito ana dan jimawa ma ya gaji an ce ai ba ya ma bata, an daina ganin sa. Rana ta biyu ma haka, rana ta uku, to rana ta huɗu kuma karuwa zai rinka yi, ci gaba da karuwa zai rinka yi. Ina fata an gane, har ma ka ga har ya kai asuba ba ga ya faɗi ba. To shi a nan ana gwargwada ma ne wani lokaci ne jinkirin da za ka rinka bayarwa tsakanin magariba da isha'i, sai ka rinka gwargwada lokacin da wata yake faɗuwa a rana ta uku. Ina fata an gane. To dimin da'im wannan shine agalabiya, kamar yadda imamun da ainihin ashaq an-Nu'man yake faɗi, shine mafi yawa. An gane, duk inda ka gwargwada sai dai ba zai iya zama dimin da'im ba a kowane yanayi. Wani yanayin yana cancanzawa, kamar yadda yanzu ga kalanda ma ka suke gaya mana. Wani jikon sai ka ji an ce ya canza, an gane, 7:20. Wani jikon sai ka ji an ce 7 din ma za a yi sallar magariba, za a yi sallar isha'i ko. Wani jikon sai ka ji an ce kafin 7 ma, an gane, an sallar isha'i. To irin wannan ne shi ma da ya yi nazari. Kai kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan wajen, saboda muna da dan ko za a yi mitin din. To akwai kwamitin masallacin mu wancan da za mu dan tattauna akan dan abubuwan da ya cancanta akan masallacin. A yau muka dan sa rana muka ce za mu dan tattauna, an gane ko, a ci gaba da mana addu'a dai masallaci yana ta kankama. Ba mamakin Allah ya kaddara mana azumin nan ma mai sallah a ciki, ba mamaki zuwa bayan sallah ka ji mun tattare mun koma can idan Allah ya kaddara mana. To don haka shine muke so za mu dan a'a ai tattarewa ba baki ɗaya ba, in Allah da zan ba ku kwana ɗaya a nan ma. Eh, a maka raba ha ba malam. Ga masallaci lafiyayye. Kaji ka sani da dariya hala. Ai akalla ne mu ba ku rana ɗaya rak. Sai mu ba ku rana ɗaya rak don a rinka samun albarkar wajen mu ma. Ko ba haka ba ne? Yawwa, amin. Kaji malam ya ce al'an bana. Can kuma sai mu je mu kwana uku, ko ba haka ba ne? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To kun ga wani littafi, Alhadiyya fil qawaidin nahawiyya bi shawahidil qur'aniyya. Malam ka gan shi, ka gan shi har da kala komai yayi shi littafin malam. A Facebook na gan shi. Saboda na ga muku ina da group na ainihin wato ɓangarorin nahau da balaga, an gane, da ilimin lugga, ilimin usulu. To suna ta turo littattafai da wani malami zai tattake masala a kai sai a turo. To wallahi littafin nan ya burge ni gaske. Me inda ya burge ni? Baka ji sunansa ba, Alhadiyya fil qawaidin nahawiyya bi shawahidil qur'aniyya. Duk misalin da zai kawo ma, zai kawo da qur'ani ne. Duk misalin da zai kawo ma, ba zai kama misali ne na larabci ba kawai. To kaga wannan yana da kyau a ce in kun gama nahawun nan da littafin nan sai a dora muku wannan littafin, saboda shi nahawu ana yin sa ne dan qur'ani, dan hadisan annabi. Don aka yawaita kawo ma misalai na qur'ani, ai sai ka fi fahimtar qur'ani. Dan Allah ana gane. To sai yasa ya burge ni a cikin littafin da ne saving ɗinsu suna da yawa. Wannan ya burge ni, yasa sai na je inda ake kafe ɗin nan, inda ake kwamfuta, su san can Alhayatul Warqiyya, da na ce da Allah ya fitan min da shi. To shine ko ya lalubo shi. Ƙarshe ma yadda aka lalubo shi a kwamfutar, sannan aka samu dama, saboda rubutun mutsi mutsi ne, sannan aka samu dama za a kuma duk da kala. Ka gane, za a ga duk da kalar samala, an gane. Saboda haka yi shi gaskiya ya yi ƙoƙari ga ɗalibin ilimi mai neman karatun ya koyi nahawu. Ina fata an gane, wani yana daga cikin mubtada inda zai koya. Dan na karanta shi sosai, za a ƙaru hususan duk inda ya zo ma misali sai ya kama a alƙur'ani, duk inda ya kama misali sai ya kama a alƙur'ani. To kaga zai zama hidima biyu, ga hidima ga ƙur'ani, Da haddace Qur'ani, an gane, ibadar karatun Alqur'ani, ga kuma hidima ga ilimin shi kansa. To sai yasa ni ma sai na je nasa aka fito min da shi, saboda zai fi yana wayar. Ina fata an gane, aka fito min da shi don makaratu mai kyau in ga na koya wa yara na. To yasa nace zan nuna muku. Ina fata an gane. Idan kana so dole sai dai ka je wajen shi yaron ya ma, dan aka yi photocopy sa ba zai kyau ba. Ana photocopy sa wannan jan duk ba zai fito ba, sai in amma daga kwamfutar, an gane, ya tura zuwa printer ɗinsa kamar yadda ya mun. To shine za a ga duk wannan jan ya fito da komai da komai, ka gan shi duk da kala. An gane da kyau ko? To duk wannan jan yanzu ana ɗora shi aka yi photocopy duk ba zai fito ba. An gane, duk ba zai fito ba. Amma idan ka je wajen yaron, in Allah ya yarda, nan dai can wajen Sharaɗa, wajen nan kwanan ɗan kolu ko kwanan ɗan kolu, za ga an sa ainihin live paper ɗin nan, Alhayatul Warqiyya. To nan akwai wani yaron na ce ma Abubakar, yaron a nan na shiga, dama yi neman ɗan photocopy gaskiya. To nan na shiga na samu ya fitan mun. Akwai wasu da tafi ma da dama da nake so zan rinka kaiwa yana fitan mun su daga cikin wayata. An gane, za a ƙare da kyau. Da shine nake nuna ma. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ga yan kwamitin masallacin namu, in Allah yadda idan muka shafa da addu'a za mu dan zauna a nan, muka ce za mu zauna mu dan tattauna. Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali إبراهيم إنك حميد مجيد. الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.